Mu kuma muke neman mafita a inda babu mafitar, ko da za a yi shekara 1000, a ƙara 1000, a yi ta ɗora 1000, babu radda za a samu mafitar sai an koma ga Allah. Taken huɗu ba shine indama ajzati demokratiyyatu an izalatil fasadil mali wal idari. A lokacin da aka samu demokaradiyya ta gaza, demokaradiyya ta gaza kawar da corruption, financial corruption, ko abin da ake ce ma wato tafiyarwa na harkar dukiya, na abin da ya shafi dukiya, tunda yana daga cikin ciwon da ya kama Najeriya, administration and financial corruption. The system is totally corrupt. The system is totally corrupt. That is why we have administration and financial corruption a ƙasa. Wannan shine abin da mutane suka kasa ganewa. Wanda ba ya da abu bai iya baka shi. Duk wanda bai da abu, Bahaushe ya ce idan wani ya ce zai baka riga sai ce ka duba me ta wuyansa, ko ba haka ba? Mara tarbiyya ya ce zai ma tarbiyya sai ka ce to na gode. Demokaradiyya wani tsari ne na rashin tarbiyya, rashin natsuwa, rashin tsoron Allah, rashin daidai. To wai wannan tsarin ne ya zo zai sama wa mutane mafita. To mu ci gaba da gwadawa nan da shekara 1000 mu gani. Daga 1999 zuwa yau, don Allah Najeriya baya ta ci ko gaba? Tsaron da muke takama da shi ya gagara, ba abinci, ba aikin yi, al'amura sun watse. Kuma kullum mutum yana ganin ai dan an zaɓi wane ne. A'a, bari ya tafi wani ya zo ka gani. Yanzu ba gara na jiya ba da na yau, shi kuma na jiyan wahalarwa yake, ana ta azabtuwa, amma dai gara shi da wannan, ha babu ko shakka. To wani ma in ya zo gobe gara wannan da shi. Ana ganewa? Wato in ba ku fahimta ba, masifar da Buhari ya ɗanɗana wa al'umma a tsarin demokaradiyya ta zama nafila, da wannan ya zo sai ya fara cika farilla. To wani yana nan zuwa zai cika wajibi, akwai mai wajibi yana nan tahowa. Da wannan ya sauka sai kun ce ina ma da ya dawo. Kuma tsarin haka yake, kuma haka zai ci gaba, domin Allah ya kawo mu duniya ne don mu bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah dai shi yayi mu, ko akwai mai ja akan haka? Duniyan nan Allah ya kafa ta, ko akwai mai ja akan haka? To sai Allah ya kawo mata manual, tsarin da zai tafiyar da ita. Sai muka ce a ajiye tsarin a can ciki, ga ya can ajiye, mu ajiye shi a can, ko ba haka ba? Mu ɗauko tsarin wasu mutane mu bi shi. Shi kuma tsari ne gatan barayi, tsari ne gatan barayi. Idan mutum yana gwamna ya ta sata kuɗinku, ya ta sata kuɗinku, wai yana da kariya, sai radda ya sauka shekara 8 kafin na kun ga mutuwa, ko ba haka ba? Shi tsarin demokradiyya tsari ne da yake kare barawo. Shi kuma tsarin musulunci bai barin ka a kai gobe ma, yau za a hukunta ka. Ka ji bambanci. Yau yau. Shi yasa lokacin Umar dan Abdulaziz, Allah ya ƙara masa, wato Allah ta'ala ya masa rahama, ɗaya daga cikin magabata, ana cewa shine khalifa, wato cikin manyan khalifofi, khalifa na 10. Ya ji labari ɗaya daga cikin ma'aikatansa Ibnul Muhallab ya karɓi kyauta a matsayin shi na gwamna. Labari ya zo mishi headquarter, sai ya ce a kirawo gwamna, an mai kyauta ya karɓa. Ya tambaye shi ya ce, a ƙabiltal hadiya, da gaske ne labarin da aka faɗa an baka kyauta ka karɓa? Sai ya ce, ya amiral mu'minin, a bari zan maka bayani. Ya ce a'a, tambaya ce da amsa guda.
Ya tabbata an baka kyauta kana kujerar gwamna, an baka kyauta kuma ka sa hannu ka karɓi kyauta? Sai ya ce tabbas an ban kyauta kuma na karɓa. Sai Umar ɗan Abdulaziz ya ce wallahi innaka lasariqun, wallahi kai barawo ne, baka dace da kujeranmu ba. Nan take bai koma kujerar ba, sai dai aka naɗa sabon gwamna. To ka haɗa wannan tsarin da tarkacen demokaradiyya? Don haka magana a ji sauƙi bai taso ba in dai ana demokaradiyya. Na faɗi wannan ya fa ƙirga, daga nan zuwa shekara 1000 har sai mun tsufa mun mutu ba abin da zai canja in dai demokaradiyya ke. Wannan ya rage namu. Magana ka ce wai za ka yi hayaniya, wace hayaniya? Tsarin ne matsala, tsarin ne matsala. Ba a gina tsarin ya tausaya maka ba, kuma ba zai iya tausaya maka ba. Kuma da za ka zaɓi liman, shi ma sai ka zage shi. Liman ba ka zaɓi liman ka gani, sai dai ya ɗan fi wancan sauƙi, amma sai ka zage shi, saboda ko yana so ya taimake ka bai iyawa. Tsari ne mummunan tsari. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ana da tsare-tsare ne a duniya guda huɗu. Ana da communism, shi kuma suka ce shine type of political system wanda shi abin da yake yi shine where government controls and contribute duk abin da ya shafi resources na ƙasa. Su ne 'yan tsarin communism. Akwai 'yan monarchy, shi ma wani tsarin da aka liƙa ma wasu, shi ma type of political system ne wanda where the president inherit, ku ji ba, the government from the ruling family, irin gwamnatin nagada. Shi ma dai ana nan. Sai dictatorship, shi kuma wannan tsari ne wanda shugaban ƙasa yana ruling ne da violence. Kuma haka suka faɗa a cikin Jewish conspiracy. Sai kuma mu irin namu democracy, wanda aka ce citizens su suke da dama su sanya baki a kawo tsarin yadda za a tafiyar. Wanda bai da hankali sosai zai ga kamar demokradiyyar nan tafi, domin tafi ba shi 'yanci ya mai da kansa mukamin Allah. Ko a gidanka ka gwada, ka cire tsarin Allah ka kawo tsarinka, ka ga za ka zauna lafiya? Ka gwada a gidanka, tsakaninka da matarka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da makwabtarka, ka kawo tsarinka da kake so na turancinka ko na iya iliminka, ka tsara, ka aje na Allah da ya tsara maka, sai ka duba ka ga za ka zauna lafiya? Ba za ka zauna lafiya ba. Ashe kenan tsarin Allah shine abin da kadai zai tafiyar da mu. Ana ganewa? Shi kadai ne. Idan al'umma ta shirya ta tashi tsaye ta nemi tsarin Allah, ta rabu da tsarin wanda ba Allah ba. Idan al'umma ba ta shirya nema wa kanta mafita ba, ta ci gaba da yi wa kanta ƙarya har ranar da mutuwa za ta riske ta a haka, to wannan kuma ya rage gabawa idan ya bayyana gaban Ubangiji. Muna gode wa Allah wanda shine mai girma maɗaukaki, Allah mai tsananin kamu, wanda yake ma'abocin ƙarfi da buwaya, shi kadai yake da izza, shi kadai yake da kamala. Allah shi kadai yake yin falala ga bayinsa ta hanyar ba su kyauta. Allah shi ke da halitta, kuma shi ke da tsarin kadai, shi ke da tsari kadai da ke iya tafiyar da halitta. Makoman al'amura gaba ɗaya suna ga Allah ne. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzanmu Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya aiko shi ya zo ya ɗora mu akan tsarin Allah. Idan mun bi, mu zauna lafiya a duniya, mu zauna lafiya a lahira. Idan mun ƙi mun bijire, duniya ta ƙi daɗi, lahira kuma ta wato ta mana ɗaurin goro. Allah ka gyara mana al'amura. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa an gwada duk wani tsarin da za a gwada a sassan duniya. Kullul anzima, dukkan tsare-tsare, duk wani political system, communism ne, monarchy ne, dictatorship ne, an gwada kowane tsari, hada uwa uba demokaradiyya, duk an gwada, amma duk sun kasa an ijadil hulul, sun kasa samar da mafita limashakilil wato albashariya, sama wa ɗan adam yadda zai zauna lafiya. Babu wani tsari a duniya, ba inda ake zaune lafiya a duniya sai dai ƙarya.
Idan ka ji an zauna lafiya, to irin zaman lafiyan nan ne da ake cewa kashin dankali. Zaman lafiyan duniya shine kashin dankali, ko ba haka ba? Babba kan me? Kan ƙarami. Kamar yadda ya faru, ku duba yadda duniya tana kallo, duniya tana kallo ƙasar Isra'ila, Yahudawa, yau ya kai wata 6 ko 7 suna ruwan bama-bamai a Gaza. Gazan nan faɗan ƙaramin guri ne, mutanen da ke cikin sha'ata ta ba su wuce miliyan 2, 'yan kaɗan ne, wani ɗan ziri ne bai wuce kilomita 47 ba. Ɗan wuri ne ɗan kaɗan, aka matsa masu gari, aka matse su a wuri ɗaya, faɗinsa bai wuce kilomita 47 ba. Ina ga da wuya ya wuce giri zuwa nan abin nan City Gate. In ka je ɗan kaɗan ne, amma aka matsa miliyoyin mutane a ciki. Ana zuba musu bom ba dare ba rana, duniya tana kallo. Ba a taɓa samun Amerika ta ce Isra'ila 'yan ta'adda ba ne. Wanda yake kashe mata, yana kashe yara, yana jefa bom a asibiti, don Allah ɗan menene? Ɗan ta'adda ne. Don haka Isra'ila 'yan ta'adda ne. Wannan babu ko shakka, wanda bai yadda Isra'ila 'yan ta'adda ba ne to munafuki ne shi. Yana da ciwo ne a zuciya, don haka bai iya faɗi, yana tsoro. Eh, sunan wani abu can da aka yi baya, wai mutuwa dole. Malam, ka kai shekara 40, aka yi ma ka san kuna da alkawari da mala'ikan mutuwa nan kusa. Duk dubarar da za ka yi kai, duk munafuncin da za ka yi kai, amma dai ka zo ƙarshe tun da ka riga ka gama hawa, saura me? Sauka ya rage. In ka ga dama ka sauka da kyau, in ka ga dama ka duro yadda kake so ka yi. Dubara ta rage ga mai shiga rijiya, in ya ga dama ya faɗa ta ka, in ya ga dama ya sauka a hankali, yanzu ya rage naka. Kabarinka ne kawai ga ya can kana kallon shi. Ka duba ka gani, idan ka ji an ce ana zaune lafiya, to Isra'ila tana ci gaba da ɗaukar ƙasar Falasɗinawa, tana ɗauka su kuma ana son Falasɗinawa su samu su ido. Ka je ka duba asalin map, da suke da ƙasar, aka kawo waɗannan aka zuba, suna ɗiban kaɗan, suna ɗiban kaɗan, a ɗiba a ɗiba su yi haƙuri. In matsewa ce musu yawa sai su ɗan yunƙura, shine sai rikici ya tashi, sai a ta kashe yara da mata. Idan mutum bai san abin da yake faruwa ba sai ya ɗauka ai Hamas suna, ya kake so su yi? Abin da ya same su da kai ya sama, ƙila abin da za ka yi yafi nasu. Sun yi haƙuri. Kilomita bai fi 47 ba iya girman ƙasar. Sannan an hana a shigan musu da komi suke so na rayuwa. Bai yiwuwa duk wanda yake so ya wani abu sai dai ya fito ta Misira ya je ya yi, amma a nan babu komi da yake shiga. Haka suke rayuwa. Shi yasa Turawan da kansu suna kiran Gaza open prison. Wato prison ne da ba a sa mai rufi ba kawai, bambancin shi da prison shi ba a mai rufi ba, amma open prison ne. Bursuna ce wadda kawai take buɗe. To haka kawai za a ce to a zauna lafiya tunda an danna na ƙasa. E, an danna na ƙasa. Allah ka gyara zuciyarmu. Duk waɗannan tsare-tsare na ƙarya, tsarin abin nan gurguzu da shi tsarin dictatorship da sauransu, sun kasa sama wa duniya mafita ƙadiman wa hadisan. Can da sun kasa ba da mafita, a yau ma sun kasa ba da mafita. Duk wani ƙoƙari da aka yi, wannan ƙoƙarin ya ci tura, musamman wajen yaƙar corruption, wato ɓarna da dukiya da kuma ɓarna na tsari. Ɓarna da tafi illa shine ɓarna na tsarin tafiyarwa, amma abin da muka fi ji shine ɓarna ta dukiya. Idan mutum ya mana ɓarna a dukiya, mun fi ganin laifinsa akan wanda ya mana ɓarna a tsari. Ɓarna a tsarin ƙasa shi yake haifar da ɓarna a dukiya. Ana ganewa? Mutum yana da kes a tsarin nakuma na demokaradiyya, yana da kes a EFCC, ana tuhuma shi cewa ɓarawo ne, sai a janyo shi a bashi mukamin minista ko a janyo shi a bashi mukamin kwamishina. Yanzu wa ya ɗaure masa gindi? Ko ba haka ba? Mutumin da ake tuhuma cewa wannan ya yi ɓarna, yanzu kaga ɓarnar da wannan ya yi na sanya mutumin da bai dace ba ta fi ɓarnar sata girma. Amma da yake ɓarnar sata ita ake gani, to sai dai duka guda biyun ɓarna ce, ɓarna ce wanda ba mai yi kuma sai 'yan demokaradiyya.
Don haka democracy can never, can never ever be a solution to our problems. In fact, the system is the problem. The system is the problem. Can never ever be a solution to our problem. Ba yadda za a yi demokaradiyya ta warware matsalarmu. Malam, sai dai Allah. Shi kuma Allah ba mu yadda da shi ba tukun. Ƙarya ce dai ake. Amma ba mu yadda da shi ba tukun. Sai idan abu ya taso an ce a yi maka tsarin Allah, sai ka ga musulmi da warin baki yana faɗa da shari'ar musulunci. Yana faɗa da shari'ar musulunci. Ita kuma shari'ar musulunci ita kaɗai za a yi a zauna lafiya. Shi yasa Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka yi wa annabi biyayya za ku shirya. Yanzu ake jin daɗin ƙasar nan? A cikin kaso 100, kaso nawa ke jin daɗi? Jin daɗi. Eh? Jama'a, kar ku ce wani gari. A nan Abujan fa, idan ka bar ƙwarya Abuja rayuwarka na cikin haɗari. Ba inda yake da tsaro. Ba inda yake da tsaro. Kana barin ƙwarya Abuja, ka yi malam, a ƙwarya Abuja ma kana iya shiga one chance. Nawa aka yi? Eh? Nawa aka yi? Ashe kaga babu dai abin da ake nema ba a samu ba. Shi yasa wata rana annabi yake gaya wa sahabbai, ya ce da za ku yi imani da wannan musuluncin, wallahi, annabi ya ce wa sahabbai, za ku samu nasara. Wata rana sai an samu matafiyi ya yi tafiya daga San'a zuwa Hadara Maut, baya tsoron kowa sai dai dabbar daji kar ta faɗa masa, amma za a samu tsaro, in ji manzan Allah. San'a, babban birnin Yaman, zuwa Hadara Maut tafiya ne ta ɗaruruwan kilomita. To kaji, shi yasa wani abu ya baka mamaki, tsakanin Maka zuwa Madina, tsakanin Jidda zuwa Madina kilomita 450. Kaga mutum ya tsaya a daji da iyalansa, ya yi fakin mota a tsakiyar Sahara, ya shimfiɗa tabarma, iyali su sauko a sha shayi, a huta, mai son bacci ya yi, ya gama su hau mota su tafi. Ka je hanyar Zamfara ka sha shayi mana ka isa. Ka isa ka sha shayi? Da ba ƙofar gida muke kwanciya ba? Da zafi, yanzu duk zafi ina muke shiga? Saboda zafin da za ka shigan ka kwana a waje ya fi zafin me? Wa zai ce yana zaune lafiya? Saboda mun bar Allah, ana gwada mana demokaradiyya, ku yi layi ka zaɓi naka. Waye naka? To ka zaɓi naka, ai gashi kana gani in naka ne. Kai, wannan naka da sharri yake. Naka? Ha, ba naka ba ne malam, Allah shine naka. Ka zaɓi Allah ka kama naka tun dare bai maka ba. To kaji, Allah shine naka. Don haka nan demokaradiyya da tsare-tsare na 'yan duniya duk sun kasa. Kuma ƙungiyar da tafi gazawa ita ce demokaradiyyar karan kanta, ta fi kowane gazawa. Don haka ƙasashe sun shiga cikin ruɗani, sun ruɗe. Ina mafita? Shugabanni suna ta mitin. Yau a ce ana mitin a Bila, gobe ana yi a can, jibi ana yi, shugabannin tsaron Afirka, shugabannin tsaron Turai, ana ta neman hanya, hanya ta ƙi samuwa. To kaji, idan shugabanni sun ruɗe, to su ko mabiya ruɗewar sa ai ba sai kai magana ba ko? A ruɗan ake, an shiga wani hali. To ana cikin wannan ruɗewa, malam, sai ga shari'ar musulunci ta zo. Shari'ar musulunci dai ta zo don ta tabbatar da maslaha na bayi. Shari'ar musulunci ba ta tabbatar da zaman lafiya na bayi da tunkuɗe barna. Muna ƙalubalantar gwamnatocin duniya, ba na Najeriya ba. A samu wata ƙasa ta gwada shari'ar musulunci na wata ɗaya, idan aka samu gazawa mu a kashe mu. Kada a raga mana. Wata guda, a gwada shari'ar musulunci na wata guda, idan shari'ar musulunci ta gaza samar da mafita, mu a kashe mu. Wata guda. Yanzu dai an yi demokradiyya, wani yaro a wannan jamhuriya aka haife shi, yanzu ya balaga. Ba 1999 aka fara ba? Eh? To ko ni ina da yaro da aka haifa 2000, yanzu da gemunsa. Cikin wannan rudanin aka haife shi, har yau abubuwa suna na a ruɗe. Da ko ba haka ba, ire-irensa suna nan da yawa. Da ko ba gane ba? Yawa, haka kuma za a ci gaba. Shari'ar musulunci an ce ta zo da yanke hannu, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne sam. Abinda shari'ar musulunci ta zo da shi, ka je ka karanta ad-daruriyatul khams, abinda ya zama wajibi guda biyar gwamnati ta kare wa mutane mutuncinsa, mutuncin addini, kada wanda ya taba addini, kada wanda ya ci mutuncin addini. Abu na biyu, sai shari'ar musulunci ta ce a kare rayuka, kare rai. Wannan manufa ce kyakkyawa na kowace gwamnati mai hankali, kare rayuka. Abu na uku, tsare mutunci. A tabbatar duk wani ɗa da za a haifa yana da uba. Kada a haifi 'ya'yan titi, a ce ga wasu 'ya'yan ƙarƙashin gada wanda ba a san ubansu ba. Kaga dole su ci gaba da balbala mana bala'i, ko ba haka ba? Yawwa, na wani Bafulatani ya fito yana raddi, ya ce mu ba halinmu ba ne kama mutane da sace mutane, ba halinmu ba ne, kuma ba a san mu da haka ba. Muna da sana'a, muna da mutunci, muna da addini. Kuma ya misali da ɗan Fodiyo, ya ce ɗan Fodiyo shine kakanmu, kuma an ga yadda ya kawo canji da ci gaba da ya kawo. Wa'annan masu yi ko dai ba Fulani ba ne ko ba 'ya'yan halal ba ne. Ni kuma na ce na yarda da shi, saboda ɗan da aka haifa ba ta aure ba matsala ne. Sannan a samu kiyaye dukiya. Kiyaye me? Shari'a musulunci ta zo ta kiyaye dukiya. Naka naka ne, nawa nawa ne. Na ƙarshe da kiyaye hankula, kar a samu mashaya. Yanzu wa'annan abubuwa guda biyar me ya ɓanna a ciki? Idan baka san shari'a musulunci baka tambaye mu mu gaya maka. Amma a daina zuwa ana maka misinterpretation, ana gaya maka ƙarya akan shari'a musulunci. Shari'ar musulunci tana so ne kowa ya zauna lafiya, kowa ya yi walwala, aiwa kowa adalci. Wannan shine shari'ar musulunci, kuma shine abin da annabawa suka zo yi. Sun zo ne annabawa su kawo gyara, su tunkuɗa ɓanna. To kaji wannan shine manhajinsu, kamar yadda aka samu Annabi Shu'aibu da ya yi wa'azi mutanensa suka yi masa inkari, sai ce ku saurare ni, in uridu illa al-islaha mastata'tu, ba ni da wata manufa face ta kawo gyara iyayina, so nake in kawo gyara a cikinku iya abin da zan iya. Ashe kenan wanda ya zo yana wakiltar Ubangiji da tsarin Ubangiji, menene manufarsa? Kawo gyara cikin me? Cikin al'umma. Amma sai ana kallon addini a matsayin maki, addini a matsayin maki. Na yi wannan magana ya fi a ƙirga. Ni da kai mun shari'a da constitution na Najeriya, gara ka mun da Bible, domin Bible ya fi kusa da Ubangiji akan littafin da wasu wanda suka rubuta shi ma 'yan giya ne, su ma ba su san mai suka rubuta ba, ko ba haka ba? Shi ko Bible ba ka rasa gaskiya cikinsa ko da akwai kurakurai. To bare kuma Qur'ani, wanda shi Allah ya mai kirari ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. In dai Qur'ani ne, ƙarya ba ta shigarsa ta gaba ko ta baya. Allah ya ce tanzilun min hakimin hamid. Allah ya saukar da shi ne daga wajen Ubangiji mai hikima abin godiya. Ba yadda za ka shigar da kuskure ko ƙarya cikin Ƙur'ani, duk abin da ka ji Ƙur'ani daidai ne. Don haka al'umma za ta ci gaba da shan wahala, tana layin man fetur, tana siyan fetur da tsada. Babu wanda ya fi sata a duniya irin ɗan demokradiyya. Yau da soja za su ƙwace mulki, gobe za ka karanta jarida a koma tsarin demokradiyya, tsarin yanci. Ƙarya suke, ba wani yanci. Bi ma'ana a ba su mulki su ci gaba da sata, ka gane? Ba magana yanci suke ba, shine matsala. Kuma su yi ta magana a ɗauki mulkin a ba su, su mai da al'umma bayi. Wani ya tara mutane yana jefa musu naira goma goma. Wani fa na gani a bidiyo yana raba mutane 200 ana ɗaukar su bidiyo, 200, naira 200 kuma ana ɗaukar su bidiyo. Sai wannan ya zo ya karɓi 200, wannan ya ɗauki 100, haka. Mutane sun zama mai, sun zama bayi, an mai da al'umma bayi. Allah raba mu da irin wannan muguwar zuciya, Allah ya tsare mu. Annabi Musa da ya ƙyale Annabi Haruna ya ce ka tsaya ka maye ni cikin mutane, ka kawo gyara, kar ka bi hanyar masu ɓanna. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna aqwaman, wasu mutane, a wata riwaya wasu mazaje, da takhawwaduna fi malillahi, idan an ba su amana a ƙasa suna kutsawa cikin dukiyar Allah, suna ci ba da wani haƙƙi ba, ba dalili. Annabi ya ce falahumun naru yawmal qiyama, suna da wuta. Annabi ya ce suna da wuta ranar tashin alƙiyama.
Wasu na cin dukiyar gwamnati suna ganin suna cin banza. Mutum yana cin dukiyar gwamnati a local government, wani yana cin dukiyar gwamnati a state, wani yana cin dukiyar gwamnati a federal level, yana gani yana cin banza. Malam, ba su san sunaye banzayen ba, kuma a banza suke, ba su da daraja. Sai alkiyama ta tsaya, wanda ya ci dukiyar jama'a zai gane ashe shine banzan, kuma zai gane ashe a banza yake. Kuma alkiyaman Allah ta'ala ya ce nan kusa take. Allah ya ce kiyaman nan kusa take. Duk abin da ka ji Allah ya ce qarib, kusa yake, to ba nesa ba ne. An kusa a tashin alkiyama. Tsalle-tsalle ba zai fidda mu ba, mu tunkari da me za mu filin. Abin da ka san dole ne sai ya faru, shirya masa, ka shirya yinsa. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka waɗanda suke cin dukiyar gwamnati, kun ji abin da annabi ya faɗi game da ku. Shi yasa Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi banna a bayan ƙasa bayan an gyara al'amura ku sake ɓata su. Ashe kenan shugabanci alwulayat, shugabanci ɗaya ce daga cikin manyan hanyoyin zuwa kusa da Allah. Amma idan ka tsare rukuni biyu na shugabanci, alquwwatu wal amana, ƙarfin shugabancin da kuma amana, ƙarfin yin shugabancin ka cancanta da kuma amana. Ƙwaran gaske Allah ya ce inna khaira manista ajarta, mafi alherin wanda za ka ɗauka aiki, ka bashi wata amana, ka bashi ofishi, ka nemi alƙawiyu mai ƙarfi, al'aminu amintacce, mai ƙarfin jiki. Ana son ƙarfin jiki, amma wani irin ƙarfi yake magana? Mutumin da yake da khibra, ƙwarewa da kuma ilimin da zai bashi dama ya yi wannan aikin, shi yake nema ai. Amana, mutumin da zai ɗora al'amura a inda suke. Amma duk mutumin da zai mai da gwamnati family and friends, ko wane ne shi, ko ya mai da gwamnatin yaransa, ko gwamnatin yankinsa, ko gwamnatin 'yan uwansa, wannan ba aminu ba ne, ba amintacce ba ne, ba amana tare da shi. Ka nemo mutumin da zai yi aiki, kuma ko a ina yake. Shi yasa Umar ɗan Khattabi wata rana ya ce ina zan samu mazaje irin su Sa'idu ɗan Amir in yi amfani da su a gwamnati na, al'umma ta ci gaba. Umar yana marmari ya samu ƴaƴa irin Sa'idu ɗan Amir. Sa'idu ɗan Amir almajirin manzon Allah. Aka ba shi gwamna a Himsa, shekara guda yana gwamna ba labari. ‘Yan tsegumi suka yi ta zuwa suna wa Umar tsegumi. Sai Umar ya ce Sa'idu ɗan Amir maza ya zo headquarter, ina neman sa. Ya zo Madina. Da ya tashi zuwa Madina, haka nan ya zo Madina a burkice. Da ka gan shi ka san ya sha yunwa, ya sha tafiya a ƙasa tun daga Siriya har Madina a ƙasa. Ya zo a yamutse, daga shi sai goron ruwa, sai busasshen abin nan ƙanzo. Umar ɗan Khattab ya ce ma bika ya me ya same ka, ya na ganka a yamutse? Sai ce lafiya lau nake, ina cike da imani da yadda da Allah, ban da matsala. Me ka gani? Ya ce a kai ga duk alamun matsala, ka duba yadda Umar yake. Amma ya gano mutumin na cikin matsala. Ya ce alam tajid laka dabbatan tarkabuha, baka dan samu raƙumin da zaka hayo ba ko dan doki? Sai ce ban da shi, albashi na bai isa in sai doki ko raƙumi. Ya ce alam yuduka, ba wanda ya baka ko alai raƙumin da zaka hau kana gwamnan su? Ya ce lam yuduni wa ana lam as'alhum, su ba su bani ba, ni ban roƙe su ba. Tunda kana nema na sai na taho a ƙasa. A ƙasa. Shine Umar ɗan Khattab ya ce ya Allah ka azurta ni da irin wa'annan. Kuna ganewa? Ƴaƴan fita kunya kenan, irin ƴaƴan da in ka fita da su to zaka fita a kunya. Amma ka sa mutumin, ka sa ka ɗora mutum minista ya satar da kai ma an kaje sai ka gigice. Ai ya kunyata ka ko? Inda da sunan ka yi, kuma ko a lahira kai Allah zai damƙa. Duk ministan da ya sata sai Allah ya damƙi shugaban ƙasarsa, sai ya damƙe shi. Ai kai ka ɗora shi. Yawwa, a nan yan jarida su kare ka da spokesman ne ko spokesperson ne, ya yi spoke, ya speak, let him speak whatever he wants to speak. Bari a je wajen kai da ka ga mala'ika tsaye, speak din ma ba za ka yi ba. Shi yasa Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa, tsaye gaban Allah filal kiyama shiru za ka ji, sai dai ka dan riƙa jin wani ya taba wani jiki, amma shiru. Sai Allah ya ce kai magana, illa man azina lahu wa radiya lahu qawla, sai wanda Allah ya ba izini ya magana kuma aka yadda ya magana, amma ba mai iya magana filal kiyama bare ya ƙarya.
Kai dan tenuwa, shiga hankalinka. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ‘yan uwa, al'amarin ba ƙarami ba ne, ba daidai ba ne a naɗa minista ko shugaban sojoji ko kwamishina ba a samu abin da ake nema ba kuma a ci gaba da riƙe shi, al'umma na ci gaba da shan wahala saboda ya raka ka kamfen ko mai dalili. Ba daidai ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Wata rana almajirin manzan Allah Abu Zar al-Ghifari da ya musulunta, ya musuluntar da ƙabilarsa gaba ɗaya, ya musuluntar da makwabta ƙabilarsa gaba ɗaya, ya kawo su wajen manzan Allah. Saboda yawa sai da aka kura tana tashi, aka ce ai Abu Zarr ne da almajiransa suka zo wajen annabi. Sai ya ce ya Rasulullah, mutanen nan hannuna suka musulunta, a sa ni ne shugabansu. Ya ce sai annabi ya dafa kafaɗa ta ya ce ya Aba Zarr, wajen wa'azi dai kayi ƙoƙari da musuluntarwa, amma innaka da ifun, shugabanci ba wasa ba ne, kai mai rauni ne, na san ka. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka nake so maka kenan. Innaha amana, kaga shugabanci amana ce, sannan nadama ce ranar tashin alkiyama. Ba wanda zai shugabanci wallahi sai yayi nadama. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya shugabanci a ɗaure zai zo a gaban Allah, sai mutanen da ya shugabanta kakaf sun ba da shaida a kansa cewa ya yi musu adalci, sai a kwance shi. Kila kai kana da wani gwamna ko kana da wani ciyaman ko wani shugaban ƙasa da ƙasa, duk za a ba da shaida a kwance shi. Kai malam, ɗaurarru suna da yawa, wanda za a kwance ne zai wahala. Ko kansila kai ya ka shiga uku, dan akwai kes kansila akalla akwai mutum 500 ko 1000 ƙarƙashin ka. Sannan idan ana faɗa masu sai 'yan kanzaginsu su ce ana zagin su. Idan ka shiga kabari ɗan kanzaginka in dai ɗa ne ya haifi ga uwayensa ya bi ka. Ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa da ya mutu spokesman ɗin shi bi shi kabari ba, ko wani gwamna ya ce a to bari in je kare mai gidana don na san zai sha tambayoyi, muna wajen mu amsa masa. Zai bakka ne ka tafi kawai, sabon da aka naɗa ya je ya ci gaba da shan miya. Dama a biya rima ne a sha mi. To haka ake yi. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Abin da ya ba daɗi, amma haka za a karɓa, kowa ya san gaskiya. Eh, Allah ya bada labari baya son mutane maɓannata. Allah ya ce baya son su, wanda Allah baya so mu ma ba mu son shi. To kaji, don haka yana daga cikin barna mutumin da yake aikin gwamnati ya ɗora hannunsa akan dukiyar gwamnati ya ta ci, ai ta wahalan mai. Da an ce za a cire subsidy, idan an cire subsidy ni ban san me ake da kuɗin subsidy nan ba, kuma muna da haƙƙin mu tambaya, ba ba gaba. Mai daga 200 zuwa 600 har 700, yanzu ya kai 1000. Eh, ko ba haka ba? Ko za a cire subsidy za a ji sauƙi. Kai malam, a dawo da subsidy nan. Ko wasu mutane ke cinyewa. A to mu ma dai yana ɗan amfanin mu, yana ɗan amfanin mu. Wato malam, wato ɗan siyasa akwai ƙarya, sai dai ƙarya kala kowa da salon shi. Wani zai zo maka a mumini, eh, in yana bayani sai ka ɗauka daga ya hau matsalar ka ta wuce, ashe ya fi na baya bala'i. To kaji, Allah muke roƙo ya watsi da 'yan siyasa da tsare-tsarensu, ya dawo mana da tsarin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min abdin, ba wani bawa wanda yastar'ihi ar-ra'iyya, mutane za su Allah zai bashi, yastar'ihi Allahu ra'iyatahu, Allah zai bashi kiwon bayinsa, sannan ya mutu, ranan da ya mutu yana mai ha'intar su, face Allah ya haramta mai shiga aljanna. Duk wani shugaba, duk wani shugaban ƙasa, mataimaki, gwamna, mataimaki, minista, ciyaman, duk wani shugaba da ka sani, basarake, Allah ya bashi kiwon al'umma ya ci gaba da gishu yana ha'inta su. Idan mutuwa ta samu ya haka, ya mutu a haka, babu makawa sai Allah ya haramta masa aljanna, in ji Annabi Muhammad. Magana tana da daɗin faɗe tun da ba tawa bace, bare ka ja. Wannan magana haka take, kuma dole haka za a barta, sai dai fatan Allah ka fidda mu, Allah ka fidda mu. So da haka cin hanci da rashawa wanda ya riga ya yawa, matukan ana so a yi gyaran corruption, dole sai an gyara tsarin gwamnati. In dai a haka ake tafiya ce wani yana da kariya bayan ya yi sata, malam wasan kwaikwayo ne.
Ba da gaske ake ba. Cin amanar ƙasa da 'yan ƙasa ba ƙaramin bala'i ba ne. A gurguje, ko da wasu gaɓoɓi kafin mu rufe. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullu lahamin nabata min suhutin, duk wata tsokar da ta tsuro daga cin hanci da rashawa, Annabi ya ce ba abin da ya dace da ita ranar lahira a narke ta da shi sai wuta. In dai tsoka ta fito a jikin bawa bata fito ba sai da kuɗin haram, to wuta ce maganinta. Sai an shiga wuta tukun an narke ta in ma za a fito. Allah ka sa kan mu shiga. Ai duk wanda ka ji yana waya shiga wuta a fito bai san wuta ba ne. Bai san wuta ba ne. Ko wutar duniya aka ce ka shiga ka fito, ai za ka fito ne kamar ka ta canja. Bare wutar lahira. A ce wani a shiga wuta, aka a shiga dai, Allah ka sa kan mu shiga. To kaji mafi yawan shari'o'i, to kaji a Najeriya fa gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka. Idan kana da kuɗi kai za ka yi winning case. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, yanzu magana ake yi ta kowa sai ya zama mai kuɗi. Ma'aikatan gwamnati so suke su yi kuɗi ba su samu halal ba ko rufin asiri, illa man rahima rabbi. Jami'an tsaro ya za a su yi kuɗi, illa man rahima rabbi. Haka nan 'yan kasuwa kawai mu yi kuɗi. 'Yan kasuwa sun ɗaga mana abinci sama. Yaya suka ce dala ta tashi, hada mai shinkafar da bata je ko ina ba, iyakacinta Najeriya, ce dala ta tashi. Ya aka dala, yanzu dala ta faɗo. Ya labari, ce wannan tsohon kaya ne, bari sai na sayar. Muna ganewa, wai tsohon, to da aka daga tsohon kaya me yasa ka daga? Baka ce ku zo guri na ku sai arha, tsohon kaya ne. Wani yana da buhun siga ya fi kaza a sto, amma bai sai da a kuɗin tsohon kaya ba, ya ce ai ya tashi. Me yasa gaba ta mala in na sayar ba zan iya siyo wani ba, zan kari. To yanzu an yi ƙasa da shi, kai kuma baka yi ƙasan ba. Kai malam muna da mugaye ba kaɗan ba. Ba ma'aikatan gwamnatin ba, ba 'yan kasuwan ba. Shi yasa gwamnati ba ta tafiya da cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa bala'i ne. Shine abin da Bilkisa ta kawo wa Annabi Sulaiman, cin hanci. Ta ce zan fara gwada shi in bashi kuɗi, in ya karɓa na san na gama da shi. Da ta aika wa Annabi Sulaiman da kyautan kuɗi, ya ce ni da Allah ya hore wa aljanu su ɗeba mun lu'ulu da zinari, ai na fita kuɗi, ina ni na. Tun da ta ga bai karɓa ba, ta ce mu tattara namu ya namu mu je mu same shi kafin ya zo ya gama da mu, na Allah ne. Amma an baka dan wani abu ka karɓa, ba yadda za a samu NEPA a Najeriya. Duk wanda ya ce ma za ka samu wuta a Najeriya ƙarya yake maka. Ko jiya ne na ji wani ko wane ne shi na wuta, ko shi ne ministan wutan, wanda ya yi wa ma san kamannin shi ba, wai cewa yake wai inda ana so a samu wuta sai an ƙara kuɗi. Cewa kuka in ana so a samu fetur sai an ƙara kuɗi. Da ko ƙara kuɗi an samu fetur ɗin, wannan ma ƙarya kake, kai ƙarya jiya yau ma ta yau kai kake yi. Maƙaryata ne. Ba wani wutan da za a samu, saboda masu kawo janareto ƙasar suna ba da cin hanci. Ba za a taɓa bari a samu wuta ba. Wasu unguwanni sun burge ni yadda suka yi wa NEPA. NEPA suka kawo bil suka tara, 'yan unguwa suka tara bil suka maida wa NEPA har gida. Kai Allah ya muku albarka. Waɗanda suka ƙi biyan kuɗin wuta, Allah ya muku albarka. To kaji, to sun ba da wuta ne? Azzalumai sun ba da wuta, bari a ba su kuɗi. A ina suka ba da wutar? Minti nawa suka ba da ta? Wai za a raba mutane gida biyu, da masu ƙarfi da marasa ƙarfi, za a ba wa'annan wuta awa 20, daga nan a ƙara kaza. Ƙarya ne, ba wanda kuka ba awa 20. Ƙarya suke yi. Kai malam, wannan irin ƙasa Allah ya jarabce mu. Allah ya ji kan Sheikh Jafar, wanda Allah ya halice shi a ƙasar nan, ya halice shi dan ya jarabce shi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce hadayal ummal gulul, ba ma'aikaci kyauta. Annabi ya ce haramun ne, cin hanci ne. Eh, duk wanda ya ce zai gyara ƙasa ba tare da ya yaƙi ba ma'aikata kuɗi ba, to wallahi ba da gaske yake ba. Banki yanzu ka je cire kuɗinka, da ka ji wani yana gaida kai bakin ƙofa, ba hu burge shi kai ba, kuɗi yake so ka bashi. Ko ba haka ba? A ciki kuɗi yake so ka ba da. Wasu irin al'umma ne mu, ba mu da mutunci sai kuɗi. Ya za mu zanna lahiya ta ina? Allah shi gyara zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda muka ɗora shi a wani aiki namu, muka bashi wani ofishi, fakatamana mikhyatan, ya ɓoye wani ɗan allura ɗaya wa kanshi da iyalansa, allura fama fawqahu, ko abin da ya fi allura, kana gululan, sata ne, zai zo da shi ranar tashin alkiyama.
Sai wani mutum ya miƙe cikin mutanen Madina ya ce, ya Rasulallah, muƙamin da ka naɗa ne? Ce, eh, na dawo ma da abunka. Ya aka yi haka? Ya ce, ya Rasulallah, na ji ka ce ko allura, to ni kuma yana da rauni. Kaga waɗanda suka san Allah. Ya ce muƙamin da ka naɗa ni na dawo da shi, na sauka. A Najeriya mutum ya sauka mukami ban taɓa ji ba, sai dai a sauke shi. Mafi yawa ba su sauka. Eh, yadda ka san sauro ya liƙe yana shan jini, haka suke. Ya ce na dawo ma da mukamin ka dan na ji ka ce duk wanda ya kaza ya kaza. Annabi ya ce ƙwarai ko ni na faɗi haka. Wa ana aquluhu al'ana, ina ma ƙara maimaita maka, bari ka ji. Duk wanda muka ba ofishi, muka ɗora shi a wani aiki, fal yaji bi qalilihi wa kathirihi, ko mun kankanta arzikin ƙasa ko mun yawan shi, ka tabbatar ka taskace shi ka zo da shi. Abinda aka hana ka ka hannu, idan ba haka ba ranar lahira akwai magana. Yan uwa, abubuwan suna da yawa, sai dai mu yanke su. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Abin da ya lalace a ƙasarmu ba mu iya gyara shi, Allah ya gyara mana. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Waɗanda suke cutar ƙasar nan ta hanyar man fetur da hanyar abinci da kowace irin hanya, ya Allah ka gyara zuciyarsu, ka gyara mana su, ka rage masu kwaɗayi. Ya Allah ka sa mu zauna lafiya. Wannan kashe-kashe da tashin hankula da rashin zama lafiya ba mai iya kawo mana ƙarshensa sai kai ya Allah. Allah kawo mana ƙarshen shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.